Amma ba'du, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da dawowa a karatun wannan littafi na Minhaju Ahli Sunnati wal Jama'a fil Aqidati wal Amal na babban malami Muhammad bin Salih Al-Utsaimin, Allah ji kanshi da rahama, da muke gabatarwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Juma'a na Ɗan Magaji a garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. A yau muna safiyar Asabar, 24 ga watan Rabi'un Thani, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1444, wanda ya daidai da 19 ga watan 11 miladiya 2022 in ya inganta. Wannan shi ne darasinmu na biyu ko? Malam, ina za mu tashi? Daga ina za mu tashi? Na'am, za mu tashi inda malam ya ce wa Ahlus sunnati wal jama'ati yu'minuna bi anna ma samma Allahu bihi nafsahu wa ma wasafa Allahu bihi nafsahu fi kitabihi ala lisani rasulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fa huwa haqqun ala haqiqatihi wa ala zahirihi. Ahlus sunnati wal jama'a sun yi imani da dukkan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya kira kansa da shi na suna, da kuma dukkan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sifanta kansa da ita na sifa, sawa'un ya zo ne a cikin Alƙur'ani mai girma ko a harshen ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi a hadisi ingantacce. Dukkan wani suna na Allah da ya zo a Alƙur'ani ko a sunna ingantacciya, dukkan wata sifa ta Allah da ta zo a Alƙur'ani ko a sunna ingantacciya, Ahlus sunna wal jama'a sun yi imani cewa wannan fa huwa haqqun, gaskiya ne, ala haqiqatihi wa ala zahiri, a haƙiƙaninsa, a zahirin abin da lafazin yake kunshe da shi na ma'ana, to abin da Allah yake nufi kenan. Idan Allah ya ce yadu, yana nufin yadu. Idan Allah ya ce saku, yana nufin saku. Idan Allah ya ce istawa, yana nufin istawa. Idan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce yadhaku, yana nufin yadhaku. An gane jama'a? An gane? Wannan aqidar Ahlus sunna wal jama'a ke. Irin abin da ya kamata mu kudurta a ranmu kenan, kuma haka ya kamata mu tarbiyantar da ɗalibanmu san wannan. Yin hakan yana da matuƙar amfani, za mu ji a gaba. Wala yahtaju ila tahrifil muharrifina. Irin waɗannan kalmomi ba su da wata buƙatuwa zuwa ga sai wasu masu tahrifi sun musu tahrifi, wasu masu canza ma'ana ko su jirkitar da ita sun jirkitar da ita, ba sa buƙatar haka. Bal huwa ab'adu ma yakunu an zalik, yafi komai nesa da karɓar wani taharifi irin wannan lafazi na sunayen Allah ko sifofinsa a Alƙur'ani ko a sunna. Wa huwa aidan la yumkinu an yufhama minhu ma la yaliqu billahi azza wa jalla. Idan mun yarda Ahlus sunna wal jama'a sun yarda duk abin da Allah ya ce nashi ne na suna, haka sunan yake nashi. Duk abin da Allah ya sifanta kansa da shi na sifa, sun yarda haka sifar take tashi ce. Amma kuma duk da haka baya yiwuwa a fahimci wani abu daga wannan suna ko sifa irin wanda bai dace da Allah Maɗaukakin sarki ba. Kamar me? Min sifatin naqsi, kamar sifofi na gazawa, kasawa, tawaya, aibi, awil mumasalati bil makhluqina, ko kuma kamanceceniya da halittar Allah Maɗaukakin sarki. An gane?
Bi hadhihi at-tariqati al-musla, da wannan dariqa mafi inganci da kyawu, yaslamuna min az-zaygi wal ilhadi, Ahlus sunna wal jamaa suka kuɓuta daga karkacewa da bauɗewa da kuma ilhadi fi asma'illahi wa sifatihi, a sunayen Allah madaukakin sarki da sifofinsa. Fala yuthbituna lillahi illa ma asbatahu li nafsihi. Ahlus sunna wal jama'a ba su tabbatarwa Allah madaukakin sarki da wani suna cikin sunaye ko wata sifa cikin sifofi sai wanda ya tabbatarwa kansa, au asbatahu lahu rasuluhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko kuma manzonsa tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya tabbatar masa. Gairu za'idina fi dhalika wala naqisina anhu. Su a iyanan Ahlus sunna suke tsayawa, ba su karawa ba su ragewa. Yanzu idan Allah ya ce yana da sifa kaza, wani ya ce a'a ba ita ake nufi ba, ya tsaya a iya inda aka ce ya tsaya? Ya ƙara ko ya rage? Eh? Ya rage. In kuma Allah bai ce yana da sifar ba, wani ya zo ya ce wannan suna ne cikin sunayen Allah ko sifa ce cikin sifofin Allah, ya tsaya a iya inda aka ce ya tsaya? Ya ƙara ko ya rage? Ya ƙara. Ahlus sunna ba ma yin wannan. An gani? ولهذا كانت طريقتهم, saboda haka ne manhajin Ahlus sunna wal jama'a anna asma Allahi wa sifatihi tawqifiyya. Sunayen Allah madaukakin sarki da sifofinsa tawqifiyya ne. Shari'a akwai abin da ake kira tawqifi, akwai abin da ake kira tawfiqi. Tawqifi kafun kafin fa'un, a tsakaninsu akwai ya'un. Tawfiqi fa'un kafin kafun, a tsakaninsu akwai ya'un. Tauqifi kafun ce a farko kafin fa'un, kuma a tsakaninsu akwai ya'un. Akwai tauqif, akwai tawfiq. An gane? To babin al'asma was sifat, sunayen Allah da sifofinsa tauqifi ne. In an ce tauqifi shine inda ba a baka damar ka ce wani abu ba sai abin da nasi ya ce. In an ce tawfiq shine inda aka baka sarari kai amfani da tunani da ilimi da ƙwaƙwalwa da zurfafa nazarinka wurin yin ijtihadi. A babin sunayen Allah da sifofinsa ba maganar ijtihadi a ciki, komai nasi ake nema. An gane? Komai ana neman dalili ne na Alkur'ani ko sunna. Wannan kadai suke tabbatarwa Allah da suna, suke tabbatar masa da sifofi. An gane jama'a? Mun gane? Allah ya dacar da mu. La yumkinu li ahadin an yusammi Allah bima lam yusammi bihi nafsa. Ba shi yiwuwa wani ya zo ya kira Allah madaukakin sarki da wani suna wanda Allah bai kira kansa da wannan suna ba. Aw an yasifa Allah bima lam yasif bihi nafsa, ko ya sifanta Allah madaukakin sarki da wata sifa irin sifar da Allah mabuwayi da ɗaukaka bai sifanta kansa da ita ba. Fa inna ayya insanin yaqulu inna min asma'illahi kaza, duk mutumin da zai zo ya ce daga cikin sunayen Allah akwai kaza, aw laysa min asma'illahi, ko kuma ya ce a'a kaza baya cikin sunayen Allah, aw inna min sifatillahi kaza, ko ya ce daga cikin sifofin Allah akwai kaza, aw laysa min sifatillahi, ko kuma ya ce a'a kaza ba sifa ce cikin sifofin Allah ba, bila dalilin, ya faɗi wannan ba tare da wani dalili da ya jingina a kai na Alƙur'ani ko sunna ingantacciya ba. Irtakaba isman, wannan ya aikata babban zunubi, babban laifi. An gane? Li'annahu la shakka, babu tantama, anna qawla annahu qawlun ala Allah bila ilm, wannan abin da yayi ya faɗi abin da bai da ilimi ne game da shi cikin haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki.
An gane? Wa qad qala Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Allah mai tsarki da ɗaukaka ya ce, qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal ithma wal baghya bighayri al-haqqi wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Ka sani kadai abin da Ubangiji na ya haramta su ne alfasha, waɗanda suka bayyana da waɗanda suka ɓoyu. Allah kuma ya haramta dukkan wani aiki na sabo, ya haramta yin zalunci ba bisa hakki ba, ya kuma haramta muku ku yi masa shirka da abin da bai saukar da wata hujja ko dalili akan a haɗa shi da shi a wurin bauta ba. Babu kuma abin da Allah ya saukar da wata hujja ko wani dalili akan a haɗa shi da shi a wurin bauta, ko menene kuma ko wane ne. An gane? Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamuna. Allah ya haramta muku ku faɗi abin da ba ku da masaniya a cikinsa game da Allah Maɗaukakin sarki. Ba ku san komai ba game da Allah sai abin da ya gaya muku. To kar ku ce wani abu na Allah ne bayan ba na shi ba, cikin suna ne ko sifa ko wani abu mai kama da wannan. An gane jama'a? Wa qala ta'ala, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Lalle kar ka riƙa bin kwakwafin abin da baka da ilimi akai kana magana a cikin sa. Inna samaa wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Kaga ji da gani da zuciya, waɗannan duka shi bawa abin tambaya ne game da su. Za a tambaye ka game da jinka, za a tambaye ka game da ganinka, za a tambaye ka game da zuciya. Zuciya ana maganar ƙuduri na zuci, aƙida kenan. An gane jama'a? Duka wannan sai Allah ya tambaya akai. Thumma inna tariqatahum fi asma'illahi ta'ala, manhajin Ahlus sunna wal jama'a a sunayen Allah madaukakin sarki. Bayan mun ji wancan, shine manhajin su, shine duk abin da Allah ya tabbatar wa kansa da shi na suna ko sifa ya zo a Alƙur'ani ko sunna ingantacciya, suna tabbatarwa Allah da wannan. An gane? Ba sa korewa, ba sa kuma jirkitarwa. Sannan daga cikin manhajinsu, inna ma sammallahu bihi nafsahu, dukkan abin da Allah madaukakin sarki ya san ya kira kansa da shi na suna, fa inna dhalika min al-asma'i, fa in kana min al-asma'i al-muta'addiya, idan yana cikin sunaye ne muta'addai. Akwai suna lazim, akwai suna muta'addi ko? Suna lazim shine wanda iya abin da aka ambata ɗin ya tsaya ne a wanda aka ambata ɗin, babu tasiri, shi baya kaiwa zuwa ga wani. Muta'addi shine wanda tasirin shi, amfanin shi ma wani yakan zo ya tasirantu, ya ci gajiyar wannan muta'addi kenan. An gane? To idan suna cikin sunayen Allah ya zam muta'addi ne, fa innahum yarawna min sharti tahqiqil imani bihi bima suna ganin akwai sharuɗa guda uku, sai an cika waɗannan sharuɗa guda uku sannan kai imani, cikakken imani da wannan suna cikin sunayen Allah. Me sharuɗan? Ga na farko, an yu'mina al-mar'u bi dhalika al-ismi isman lahu azza wa jalla. Mutum yayi imani cewa lalle wannan sunan sunaye ne cikin sunayen Allah. An gane? Na biyu, an yu'mina bima dalla alaihi min as-sifati, kai imani da abin da wannan sunan ya kunsa na sifa. Dukkan wani suna cikin sunayen Allah ya ƙunshi sifa, amma ba kowace sifa ce kuma ake tsagowa Allah suna daga cikinta ba. Mu gane? Jayyid. Sawa'un kanat ad-dalalatu tadammunan aw iltizama. Abinda wannan sunan yake nunawa na ma'ana, sawa'un ma'ana ce ta tadammuni ko ma'ana ce a babin iltizami. Kowane lafazi idan aka kawo shi irin wannan, malamai suka ce yana ɗaukar sigar ma'ana iri uku. Akwai mutabaka, akwai tadammun, akwai iltizam. An gane? An gane? Me mutabaka? Eh?
Me mutabaka? Ko in ba da assignment ne zuwa gobe? Mutabaka ita ce sunan ya ƙunshi gaba ɗayan abin da aka ambata. Mutabaka kenan. An gane? An gane? Yanzu aka ce masallaci. An gane? Masallaci. Nan ba masallaci ba? Masallaci. Ma'anar da ya isa zuwa gare mu, ma'ana ne mutabaka ko ba mutabaka ba ce? Mutabaka ce, don ya ƙunshi dukkan abin da ke ciki. Komai a nan sunan shi masallaci in aka haɗa shi. Amma idan aka ce ƙofa, wannan ƙofar ta masallaci ce ko ba ta masallaci ba ce? An gane? To wannan ƙofar kuma tadammun kenan. Abinda ake ce ma tadammun shine a ambaci lafazi wanda wannan lafazin wani ɓangare ne na ma'ana gamammiya na wancan, na wani abu. An gane? Wancan wani abun kuma wani ɓangare ne na wannan. Ba ku gane ba ko? An gane? Eh? An gane? Wannan shine malaman usulu suke kiran shi tadammun. Tadammun. Shi kuma iltizam. Iltizam. A ambaci wani abu, abin da aka ambata din shi dai an ambace shi, amma akwai wasu abubuwa waɗanda suna in dai wancan na nan sai an samu wannan da wannan da wannan, su ko ba ambace su ba, su ake kira ma'anan iltizaman. An gane? An gane? Yanzu aka ce masallaci, in an ce masallaci, dole dukkan masallaci yana da rufi. An ambaci rufin a ciki? To kaga wannan iltizami ne. Duk inda kaga an gina masallaci akwai filin da aka gina masallacin. An ambace shi a ciki? Wannan wace irin ma'ana ce? Iltizami ce da ire-iren waɗannan. Mun gane jama'a? Za a iya ambaton abu ɗaya, amma idan ka tsaya ka kalle shi yana da ma'ana mutabaka, yana da ma'ana iltizami, yana da ma'ana tadammuni, yana da ma'ana mutabaka. Allah ya sa kun fahimta. To a nan shine malam yake cewa an yu'mina bima dalla alaihi min as-sifa. Shi Ahlus sunna wal jama'a dole ne yi imani da abin da wannan sunan yake nuni zuwa gare shi na sifa. Sawa'un wannan sifar ta fito ne a ma'ana tadammunan ko a ma'ana iltizaman. Yanzu an ce tadammunan da iltizaman, ai kun gane. Malam zai ƙara mana bayani a nan gaba. Sharaɗi na uku, an yu'mina bi asari zalika lismi. Tunda suna ne muta'addi, to akwai tasirinsa. Muna yin imani da tasirin wannan suna ɗin, allazi kana mimma dalla alaihi lismu min as-sifati, wanda tasirin yana faruwa ne daga abin da wannan suna yake nuni zuwa gare shi na sifa. An gane? Wa nahnu huna nadribu masalan. Bari mu buga wani misali in ji malam. Yace min asma'illahi ta'ala as-sami'u. As-sami'u na cikin sunayen Allah ko? Yace yajibu ala tariqi ahli sunnati wal jama'a an yuthbata hadha al-ismu min asma'illahi. A manhajin ahli sunna wal jama'a dole a tabbatar da wannan suna na as-sami'u cikin sunayen Allah. Fayo da Allahu bihi, sai a ce as-sami'u sunaye ne cikin sunayen Allah.
Idan kuma zaka kira Allah ka roƙe shi, sai ka kira shi da wannan suna ka roƙe shi. Fa yuqalu masalan abdus sami'i. In ka ce abdus sami'i, yayi ko bai yi ba? Bawan as-sami'u. Wane ne as-sami'u? Allah. Wa yuqalu ya sami'u. In kuma zaka yi roƙo ka ce me? Ya sami'u, ya alimu, wa ma ashbaha dhalika, da abin da ya kama da wannan. Li'anna Allah ta'ala yaqulu, domin Allah madaukakin sarki yana cewa walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye, su ne mafiya kyawun sunaye, lallai ku riƙa kiran Allah da waɗannan sunaye kuna roƙon shi da su. An gane? Wa kadhalika aidan, har wa yau, yuthbitu ma dalla alaihi hadha al-ismu min as-sifati. Ahli sunna yana tabbatar da abin da wannan suna ya kunsa na sifa, wa hiya as-sam'u. Ai suna ne as-sami'u ko? To a ƙarƙashin suna na as-sami'u akwai sifa ko babu? Wace sifa kenan? As-sam'u. Sifa ta as-sam'u. An gane? Fa nusbitu lillahi sam'an amman, sai mu tabbatar wa Allah da ji, gamammen ji, shamilan shakundum, la yakhfa alaihi ayyu sautin wa in da'uf. Babu wani sauti da ke ɓoye wa Allah, komai raunin sauti ɗin Allah yana ji. An gane jama'a? Kama yuthbitu aidan athara hadhihi sifa, kamar yadda shi kuma Ahlus sunna wal jama'a ya sunan shine as-sami'u, ya tabbatar wa Allah da sifa ta mai as-sam'u, kuma ya yarda da tasirin sifa ta as-sam'u shine mai wahiya anna Allah Tabaraka wa ta'ala yasma'u kulla shay. Kai ka san Allah yana jin komai. Wa bihadha nantafi'u intifa'an kabiran min asma'illahi ta'ala. Da irin wannan tsari ne za mu amfana amfana mai yawa da sunayen Allah madaukakin sarki. Idan ka san Allah shine as-sami'u, ka san yana ji, tasirin ji din nashi zai sa kai ba za ka faɗa abin da Allah baya so ba, dan ka san mene zai ji ka. Tasirin ji din zai sa ka faɗi duk abin da Allah yake so saboda shi ya ji, dan ka san me zai ji ka, yana jin ka. An gane jama'a? A wannan yanayi, a kowane hali, in ka tsinci kanka a cikin wata buƙatuwa, ka san Allah yana ji, sai kai me? Sai kai addu'a. In ka tsamu kanka a cikin kunci da matsatsi da wahala, ka san mene? Yana ji, sai kai me? Yanzu nan an amfana ko ba amfana ba? Wanda ya ɗauka kawai gundugulan suna ne as-sami'u amma Allah baya ji, zai samu wannan amfanin? Mu'tazila kenan. Suka ce an ce as-sami'u ana nufin Allah, al-basiru ana nufin Allah, wai kalmomi ne dukansu kawai suna nufin Allah, amma ba a tabbatar da ma'anarsu, bare sifar da ke cikinsu ko tasirinta. An gane jama'a? Mun gane kuwa? Malam ya ce, li'annahu yalzamu min hadhihi al-umuri thalatha, ko wa kadhalika aidan, na'am, kama yuthbitu aidan athara hadhihi as-sifati, wa hiya anna Allah tabaaraka wa ta'ala yasma'u kulla shay, wa bihadha nantafi'u intifa'an kabiran min asma'illahi. Da wannan ne za mu amfana amfana mai yawa da sunayen Allah madaukakin sarki. Li'annahu yalzamu min hadhihi al-umuri thalathati allati athbatnaha fil ismi idza kana muta'addiyan an nata'abbada Allah biha. Domin ya zama wajibi daga waɗannan al'amura guda uku da muka ambata, al-ismu, as-sifatu, at-ta'siru, cikin al-asma'ul muta'addiya. An gane jama'a? Wannan ya zama lazimi akan mu kenan, lallai sai mun bauta wa Allah da wannan suna ɗin. Fa nuhaqqiqu qawlallahi azza wa jal, daga nan ne za mu tabbatar da faɗan Allah madaukakin sarki, Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Mun gane wannan? Fa anta idza amanta billahi yasma'u, idan kai imani cewa Allah yana ji, fa innaka tu'minu annaka mahma qulta min qawlin sawa'un kana sirran aw alanan fa inna Allah tabaaraka wa ta'ala yasma'uhu. Daga nan zaka yi imani cewa duk abin da ka faɗa na zance, ka faɗe shi a sirrance ko ka faɗe shi a bayyane, a fili, a sarari, kai ka san Allah Tabaraka wa ta'ala yana ji. Wa sawfa yunabbi'uka bima kunta taqulu yawmal qiyamah, kuma Allah zai baka labarin abin da ka kasance kana faɗa ɗin nan ranar tashin alkiyama. Inda akwai wannan muraqabar, mun yarda Allah sami'u ne, da wasu zantuttukan da muke yi da ba mu yi su ba, musamman a zamanin da muke ciki yau na social media. An buɗe kuma wani babi yanzu na siyasa, mutum ya fito social media ya faɗi maganganu na ƙarya kawai don dai ya yabi wani ko don ya zagi wani. Shi ya san ƙarya ne, ya ba da shaidan zir, yana ganin ba mai jinsa. Idan da akwai tasirin ya yarda Allah shine as-sami'u, kuma yana da sifa ta as-sam'u, kuma tasirin sifa ta as-sam'u ɗin nan ita ce Allah yana jin shi kuma zai mishi hukunci. In yana da hankali zai yi irin abin da ake nema daga gare mu kenan, muraqaba. Allah shine al-basiru, ko yana gani. Ai Allah shine al-basiru, sunan shi ne. Zaka sa suna Abdul Basir ko ka ce ya Basiru, ko an gane? Sannan kuma tasiri na wannan albasar ɗin da kai kayar da Allah yana gani zai sa duk inda ka ɓuya ka san yana kallon ka. Sai ka ga wasu abubuwan da ake aikatawa ba za a aikata su ba in akwai hankali da sanin ya kama da sanin ciwon kai. Waɗannan imani da wannan shi zai kai ka mataki na muraƙaba. Ka riƙe kiyaye Allah, kana kaffa kaffa, kana kula, ka san yana jinka, yana ganinka. Mai hikima yake cewa idza ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqibu wala tahsabanna Allah yaghfalu sa'atan wala anna ma tukhfi alayhi yajibu غفلنا لأمر الله حتى تداركت علينا ذنوب بعدهن ذنوب فيا ليت أن الله يغفر ما مضى ويأذن في توباتنا فنتوب ألم ترى أن اليوم أسرع ذاهب وأن غدا للناظرين قريب إن جاء الإمام الشافعي. Duk inda ka ɓuya, karka ce yanzu ni kaɗai ne, ka faɗi abin da ka ga dama ko ka aikata abin da ka ga dama. Walakin qul alayya raqibu, kace akwai mai sa ido a kaina, akwai mai jina, shine Allah. Wala tahsabanna Allah yaghfalu sa'atan, karka taba tsammanin Allah yakan ɗauke ido a kanka, ya ɗauke jin shi daga gare ka na yar daƙiƙa. Allah baya komai kake faɗa yana kallo yana ji. Wala annama tukhfi alaihi yagibu, karka yi tsammanin abin da kake ɓoye wa mutane ba su gani ba sa ji daga gare ka, Allah baya ji. Gafalna la amrullahi, mu ne muka gafala, na rantsi da Allah in ji al-Imam Shafi, hatta tadarakat alaina dhunubun ba'dahunna dhunub, har sai da zunubai suka zo suka dinga taruwa suka yi mana katutu. Fa ya laita anna Allah yaghfiru ma mada, ina ma Allah ya gafarta mana abin da muka aikata a baya, wa ya'zanu fi taubatina fa natubu, ya yarda ya amince mu tuba, in mun tuba ya karɓi tuban mu. Alam tara anna al-yawma asra'a zahibin wa anna gadan lin-nazirin qarib. Kai baka ga yau yafi kowane, yau tafi kowace rana saurin zuwa ba, kuma gobe ga mai jiran ta yaushe ne a kusa. An gane? Wa idza khalawta bi ribatin fi zulmatin wan nafsu da'iyatun ila at-tughyani fastahyi min nazari al-ilahi wa qul laha inna alladhi khalaqa adh-dhalama yarani.
Ji al-Imam al-Qahtani. Inda muna da wannan ilimin na sanin sunayen Allah da sifofinsa da tasirinsu, wannan zai taimaka mana matuƙa gaya. Shine abin da na ce mana zai amfane mu, zan faɗa a gaba, gashi na faɗa yanzu. Mun gane jama'a, Allah ya datar da mu. Wa sawfa yuhasibuka ala dhalika ala hasabi ma taktadihi hikmatuhu fi kayfiyyati man yuhasibuhum tabaraka wa ta'ala. Kuma ka sani cewa Allah Maɗaukakin sarki zai maka hisabi akan dukkan abin da ka yi, gwargwadon yadda hikimarsa take hukuntawa wurin tsarin da zai bi wurin yin hisabi ga waɗanda zai ma hisabi ɗin. Ka san da wannan, sai kaga an kiyaye. Idan alqa'idatu inda ahli sunnati wal jama'a, ƙa'idar a nan ta ahli sunna wal jama'a, anna lisma min asma'illahi, shi suna cikin sunayen Allah, idza kana muta'addiyan, idan muta'addi ne, fa innahu la yumkinu tahqiqul imani bihi, baya yiwuwa ka zama cikakken mai imani da shi, illa bil imani bi hadhihi al umuri thalatha, sai ka yi imani da waɗannan abubuwa guda uku. Yanzu wane ne yayi cikakken imani da sunayen Allah madaukakin sarki a cikin mu? Kila kafin a zo wannan matakin kowa aka ce al'imanu bil asma'i wa sifat ya ce mun yi. Wa ce maka kawai da baki ake magana? Ilimi ne da aiki jama'a. Mun gane jama'a, Allah ya dace da mu. An tu'mina bi hisman min asma'illahi, na farko kai imani da cewa wannan suna ne cikin sunayen Allah, fa tusbituhu min asma'i, ka tabbatar da wannan cikin sunayen Allah. Na biyu, an tu'mina bima dalla alaihi min sifa, kai imani da abin da wannan suna yake nuni zuwa gare shi na sifa. Na uku, an tu'mina bima yatarattabu ala tilka sifati min al-athar, kai imani da abin da wannan sifa take nuni zuwa gare shi da tasiri. Wa bihadha yatahaqqaqu al-imanu bi asma'illahi tabaraka wa ta'ala al-muta'addiya. Da waɗannan al'amura guda uku ne imani da sunayen Allah madaukakin sarki muta'addiyai yake cika. Amma idza kana lismu laziman, idan ko sunan lazimi ne ba muta'addi ba ne, fa innahum yuthbituna hadha al-isma min asma'i. Wannan akwai sharuɗa guda biyu kenan a cikin sa. Suna Ahlus sunna suna tabbatar da wannan suna a matsayin sunan Allah, wa yusammuna Allah bihi wa yad'una Allah bihi, suna kiran Allah da wannan suna, sun yarda suna ne cikin sunayensa, kuma suna roƙon shi da sunan. Wa yuthbituna ma dalla alaihi al-ismu min sifatin ala al-wajhi al-akmali, suna tabbatar da abin da wannan suna ya kunsa na sifa ta fuska mafi kamala, Allah billahi ta'ala, fuskar da ta dace da Allah, ai kamalar da ta dace da Allah madaukakin sarki. Walakin huna la yakunu asar, nan ba asar, domin suna ne lazimi ba muta'addi ba, ko an gane? Li'anna hadha al-isma mushtaqqun min shay'in la yata'adda mawsufuhu, domin wannan suna wannan sifar an tsago shi ne daga wani suna wanda yake sifar da aka tsago a cikinta ta tsaya ne a iya ga mai sunan, tasirinta ba zai kai ga wani ba. An gane? Falidhalika la yakunu lahu athar, dan haka ne ba a samun ba tasirinsa. A suna muta'addi kana da abu uku da zaka yarda da shi: alismu, as-sifatu, at-ta'siru. A suna lazimi kana da abu biyu da zaka yi imani da shi: alismu, as-sifatu. Mun gane jama'a? Wa nadribu masalan, ce malai ce bari mu buga misali. Alhayyu, Allah shine alhayyu. Yace Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum. Yace huwa alhayyu la ilaha illa huwa fad'uhu mukhlisina lahu ad-din alhamdulillahi rabbil alamin. Fa innal hayya min asma'illahi azza wa jalla. Suna na alhayyu yana cikin sunayen Allah madaukakin sarki. Wa nuthbitu isman lillahi, muna tabbatar da shi a matsayin suna ga Allah. Sai mu ce ya hayyu ahyina, ko Ko mu ce Abdul Hayyi, haka ne? Fa naqulu min asma'illahi ta'ala al-hayyu, sai mu ce daga cikin sunayen Allah madaukakin sarki akwai al-hayyu. Wa nad'u Allah bih, kuma mu roki Allah da shi, mu ce ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika nastaghithu. Ko wa nu'minu bima dalla alaihi min sifa, muna yin imani da abin da wannan suna na alhayyu ya kunsa na sifa, sawa'un kana zalika tadammunan, ma'ana ce tadammunan aw iltizaman, ko ma'ana ce iltizaman. Kun gani sunan shine sunan, to akwai mutabaka ko shine asalin abin da aka kira sunan akan shi. Sannan akwai tadammunan, wasu ɓangarori da ke ƙunshe a cikin sunan, an gane? Sannan akwai iltizami, wasu ɓangarori da ke ƙunshe a tattare da sunan wanda ba a ma ambato su ba, kuma ba kowa ma ke iya gane su ba, sai malamai zakakurai. Ko? An gane jama'a? To. Wahiyar hayatul kamila, dan ma'anar ita ce alhayatul kamila allati tatadammanu kulla ma yakunu min sifatil kamali fil hayyi. Rayuwa ce cikakkiya wacce ta ƙunshi dukkan wata sifa ta kamala da wani da rayayye yake sifantuwa da ita, min ilmin, kama daga ilimi, wa qudratin, da ƙudura, wa sam'in, da ji, wa basarin, da gani, wa kalamin, da zance, wa gairi zalik, da sauransu. An gane jama'a? An gane? Kenan tunda Allah ya ce huwal hayyu, shi Allah shine alhayyu, sunan shine alhayyu, sifar ita ce alhayatu. An gane? To tadammun din fa, al'ilmu, an gane? As-sam'u, al-basaru da sauransu. Iltizami fa, al-qudratu, al-ilmu, as-sam'u, al-basaru, tunda dai Allah shine yake da alhayatul kamila, to kai ka san dole rayuwa cikakka da ta sifantu da kamala mafi cika, sai an samu ji a ciki, sai an samu gani a ciki, sai an samu iko da kudura a ciki. Duka an faɗa ko ba a faɗa ba a alhayyu? An faɗa ko ba a faɗa ba a alhayyu? An faɗa ko ba a faɗa ba? Ba a faɗa ba, amma kai ka san akwai iltizam kenan. Mun gane jama'a? Fa ala hadha naqulu, kan wannan ne muke cewa idza kana lismu min asma'illahi ghairu muta'addin fa inna tahqiq al-iman bihi yakunu bi amrayn. Idan suna daga cikin sunayen Allah ba muta'addi ba ne, to ana da buƙatan a cika sharuɗa biyu dan azam an yi imani da shi imanin da ya dace. Na farko, isbatu husman min asma'illahi ta'ala, tabbatar da shi a matsayin suna cikin sunayen Allah. Wasani, na biyu, isbatu ma dalla alaihi min as-sifati ala wajhi al-kamal al-la'iq billahi tabaraka wa ta'ala, tabbatar da sifar da sunan ta kunsa ta fuska ta kamala da ta dace da Allah mai girma da buwaya. Mun gane wannan? Amma sifatu, sifofi, fa innana la nasifu Allah illa bima wasafa bihi nafsa. Wancan a ɓangaren suna kenan ko? To mu dawo ɓangaren sifa. A sifofi ba ma sifanta Allah da wata sifa sai sifar da Allah Maɗaukakin sarki ya sifanta kansa da ita. Sawa'un zakara sifata wahdaha biduni an yatasamma biha bima dallat alaihi. Allah ya ambaci sifar ce kawai, amma bai kira kanshi da abin da sifar ta ƙunsa na suna ba. An gane? An gane? Ko ba ku gane ba?
Wasu sifofin Allah Maɗaukakin sarki ya sifantu da su, amma bai kira kanshi da suna da za a iya tsagowa daga cikin wannan sifar ba. An gane? To sai ka bar wa Allah wannan sifar, karka ce kuma na daga cikin sunan shi, kai ka tsago mai suna daga cikin wannan sifar da shi bai kira kansa da wannan sunan ba. Ya ce ar-rahmanu alal arshi stawa, wannan sifa ce ta me? Alistiwa. To sunan da za a iya tsagowa daga alistiwa shine me? Mustawin. Yanzu kai ka isa ka ce cikin sunayen Allah akwai almustawi? Ba a haka. Duk wani suna a ƙarƙashin sunan akwai sifa ga Allah. Idan muta'addi ne akwai tasiri, idan lazimi ne akwai sunan akwai sifar. Amma duk wata sifa da Allah bai ce bai tsago wa kanshi suna daga wannan sifar ba, to kai baka tsago masa. Ahlus sunna haka suka tsaya. Aqidar Ahlus sunna wal jama'a ke. An gane? Innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Nan sifa ce ta me? Ta alkaidu. Sifa ta alkaidu idan za a tsago suna daga cikinta sai a ce me? Alka'idu. Yanzu wa zai ce wa Allah Maɗaukakin sarki alka'idu yana cikin sunansa? Wayamkuruna wayamkurullahu wallahu khairul makirina. Aiki ne nan wanda a cikin aikin akwai sifa ta almakaru, ko? An gane jama'a? To shi wannan a ƙarƙashin wannan yanzu cikin sifofin Allah akwai almakaru ko akwai alkaidu? Kun yi shiru? Cikin sifofin Allah akwai almakaru, akwai alkaidu? Na'am? Ayyuka, babin ayyuka sun kasu kashi uku. Akwai aiki wanda zallan shi alkhairi ne, kamala ne. Akwai aiki wanda ta wata fuskar kamala ce, ta wata fuskar kuma gazawa ce, aibi ne. Akwai kuma aiki wanda yake zallansa wannan aibi ne. Wanda yake zallarsa ta kowace fuska kamala ce, a irin wannan aikin ake tsagowa Allah sifa, ai itlaƙinta. Wanda yake kuma a wata ta fuskar kamala ce, a wata fuskar kuma aibi ce, na ƙasa ce, a wannan shi ana sifanta Allah da shi ne a wajahin da take ta kamala. An gane? Yanzu ka ce almakiru? Sai ka ce almakiru biman yamkuru bi, sifa ce, an gane? Malamai suka ce wannan ana yi mata ƙaidi. Ƙaidi shine ka fuskantar da ita yadda kowa zai gane wajahin kamalar ake nufi, ba wajahin aibin ba. Amma idan zallarta aibi ce sifar, to ba ma a danganta Allah da ita gaba ɗaya. Kamar me? Kamar zalunci. Alkazib, ƙarya. An gane? Alkhiyanatu, wa in yuridu khiyanataka faqad khanu Allah min qablu, sai ce me? Fa amkana minhu, bai ce fa khanahum ba. Dan khiyana a duk inda ka fuskantar da ita ka juya ta, sharri ce. Mun gane wannan jama'a? Babin al'asma'u sifat yana buƙatar nazari da darasi mai kyau. Allah ya datar da mu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Eh, muƙabala ce. Wannan in an ce muƙabala, yana yin ta ne Allah yana sifantuwa da sifar ne a lokacin da wani yayi sifar domin ya cuci bawan Allah ko kuma ya cuci addinin Allah, sai Allah ya yi wannan. An gane? Kamar alkhida'u, innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Babu yadda za a yi kaga irin wannan ta fito Allah ya kawo ta gaba gadi haka, sai dai a matsayin muƙabala. Ku kawo mun. Eh, eh, a'a, a ce Allah ne yayi wannan, babu. Duk inda kaga Allah ya sifantu da wannan aikin, to a muƙabala ce ake kawowa. Don haka kai ma idan ka zo za ka faɗa sai ka ce yamkuru bi man yamkuru bihi. An gane? Wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Ai sai da suka yi makircin ko? An gane? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Malam ya ci gaba da cewa amma sifatu fa innana la nasifu Allah illa bima wasafa bihi nafsa, sawa'un dhakara sifata wahdaha biduni an yatasamma bima dallat alayhi, aw kanat hadhihi sifatu mimma dallat alayhi asma'uhu. Ababin sifofi, Ahlus sunna wal jama'a ba sa sifanta Allah madaukakin sarki da wata sifa sai wacce shi ya sifanta kansa da ita, ya ambaci sifar ce ita kadai ba tare da ya tsaga wa kansa suna daga sifar ba, an gane, daga abin da sifar ta kunsa ba, ko a'a wannan sifar ya ambace ta ne ya kuma tsaga wa kansa suna daga cikin sifar. Fa innahu yajibu alaina an nu'mina bi hadhihi sifati ala haqiqatiha. Ya zama wajibi akan mu mu imani da wannan sifar a haƙiƙanin yadda ta zo. An gane? A haƙiƙanin yadda ta zo haka za mu yi imani da ita. Misalu zalik, misali akan wannan, asbata Allah Tabaraka wa ta'ala li nafsihi annahu istawa ala arshi. Allah ya tabbatar wa kansa cewa ya daidaito akan al'arshinsa. Wa huwa yukhatibuna bil qur'ani nazili bil lisani al arabiyyi al mubin. Allah ya ne mana magana ne da alqur'ani da ya sauka da balaraben harshe mabayyani. Wa kullun nasi alladhina lahum dhawqun fil lughati al arabiyyati ya'lamuna ma'na istawa. Duk waɗanda suke da ɗanɗano na fahimtar harshen larabci sun san ma'anar istawa fil lughati al arabiyya, a harshen larabci. An gane? Shine daidaituwa, ɗaukaka a saman abu. ولهذا قال الإمام مالك رحمه الله تعالى. Saboda haka ne al-Imam Malik, Allah ya ji kanshi da rahama, ya ce wa qad su'ila an qawlihi ta'ala, a daidai lokacin da aka tambaye shi game da faɗan Allah madaukakin sarki, ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa, kaifa istawa, yaya Allah ya daidaito kan al'arshi? Fa qala al-istiwa'u ma'lum, shi istiwa'i sanannen abu ne, an san shi. Wal kaifu majhul, yanayin yadda Allah ya yi istiwa'insa kuma wannan jahiltaccen al'amari ne a wurinmu, dan ya ce mana ne ya daidaitu amma bai gaya mana yadda ya daidaitu din ba. Sai mu yarda da abin da ya gaya mana, yadda abin ya kasance kuma da yana da mahimmanci a wurinmu da ya Allah ya gaya mana. Tunda bai gaya mana ba, hakan ya nuna cewa bai da wani abu ne cikin abin da mu muke buƙata. Allah yana sanar da mu abin da muke da buƙata ne. An gane? Wal kaifu majhul wal imanu bihi wajib, kuma kai imani Allah ya daidaito akan al'arshi dole ne. Wasu'alu anhu bid'a, kuma ka tsaya kana tambayar yaya Allah ya daidaito akan al'arshi, wannan bid'a ce. Me yasa ya kira ta bid'a? Dan ba wanda ya taba yin tambaya irin wannan sai kai. Waɗanda ayar ta sauka suna raye su ne sahabbai.
Da annabi ya karanta musu wannan ayar, sun fahimce ta, sun san larabcin, sun gane, amma ba su nemi kaifiya ba, dan sun san Allah da yana son su san kaifiyar da ya faɗa. An gane, jama'a? Hadha huwa al-lafdhu al-mashhur anhu, wannan shine shahararren lafazi daga al-Imam Malik, wa huwa al-lafdhu alladhi nuqila anhu bis-sanad, shine ma lafazin da aka ruwaito daga gare shi da isnadi. Qala, ya ce: al-istiwa'u ghairu majhul, istiwa'i ba abu ne da aka jahilce shi ba. Wal kayfu ghairu ma'qul, yadda Allah yayi istiwa'i din hankali ma ba zai kawo ba, dan kai baka isa ka tunano wa Allah wata kaifiya cikin kaifiyat na sifat din shi ba. Akwai kaifiyar ko babu? Eh, akwai ta, amma kai ka isa ka gano? Shine in ka ce ba kaifiya, to ba ta fake. Ka gane wannan. Wasu na kore kaifiyar gaba ɗaya. A'a, akwai kaifiyar, kai ne baka sani ba, shi Allah ya sani. Wal imanu bihi wajib, yin imani da shi kuma wajibi ne, wa su'alu anhu bid'a. Wa hadha al-lafdhu adaqqu min al-lafdhi alladhi suqnahu qablu. Wannan shi yafi tsantsance ma'anar sama da lafazin da muka kawo shi kafin wannan. Li'anna kalimatal kayf ghairu ma'qul, da ya ce al-kayfu ghairu ma'qul tadullu ala annahu idan tafa anhu ad-dalilani an-naqli wal aqli fa innahu la yumkinu at-takallumu bihi. Idan ba dalili na hankali bai tabbatar da shi, ai dalili na nassi bai tabbatar da kaif din ba, dalili na hankali bai tabbatar da kaif din ba, to abu ne da ba zai yiwu ma a ce komai akai ba. An gane? Duk da wasu suna cewa alkaifu ghairu ma'qul dan su kora kaifiya din, wanda wannan kuma aka ɗauke shi a wannan babin, to gara ka ce alkaifu majhul, akwai shi amma kuma an jahilci kaifiya din. An gane? Hadhihi sifatu min sifati Allah ta'ala, lam yarid ismun min asma'illahi mushtaqqun minha. Wannan sifa ce ta al-istiwa ko cikin sifofin Allah madaukakin sarki, amma wani suna cikin sunayen Allah da aka tsago shi daga wannan sifa al-istiwa bai zo ba. Allah bai tsaga ma kanshi suna daga sifa ta al-istiwa ba. Falam yarid min asma'ihi al-mustawi, babu inda zaka samu a Qur'ani ko sunna a ce cikin sunayen Allah akwai al-mustawi. Walakinnana naqulu, sai dai muna cewa innahu istawa alal arshi, abin da Allah ya gaya mana ya daidaito akan al'arshi, to da gaske ne, haka ne. Wa nu'minu bi hadhihi sifati ala alwajhi al-la'iqi bi, ko mun yi imani da wannan sifar ta fuskar da ta dace da Allah madaukakin sarki. Wa na'lamu anna ma'ana al-istiwa'i huwa al-ulu, mun sani cewa ma'anar istiwa'i shine ɗaukaka a saman abu, fa huwa uluwun khassun bil arshi, wannan wata ɗaukaka ce ta musamman, Allah ya ɗaukaka a saman al'arshi. An gane? Laisal uluwal mutlaq, wannan ba uluwi ne gama gari ba. Allah Maɗaukakin sarki yana da al'uluwul mutlaq, yana saman komai da kowa. Wa huwa wa anta adh-dhahiru falaysa qablaka shay, ko eh, ay fa laysa fawqaka shay, anta al-awwalu falaysa qablaka shay, wa anta al-batinu falaysa ba'daka shay, wa anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay, wa anta al-batinu falaysa dunaka shay. An gane, jama'a? Na. Bal huwa uluwun khas, wannan uluwi ne khas. Bayan Allah yana saman komai, ya kuma tabbatar da cewa yana saman al'arshi, ya daidaitu a saman al'arshi din, kuma dole mu yarda. ولهذا نقول في قوله تعالى ثم استوى على العرش. Saboda haka ne inda Allah madaukakin sarki ya ce thumma stawa ala al'arshi, sannan ya daidaitu akan al'arshi, mu muke cewa akan wannan ay ala wastaqarra ala wajhin yaliqu bi jalalihi wa azamatihi. Allah ya ɗaukaka ya kuma tabbata a saman al'arshi ɗin ta wata fuska da ta dace da girma da ƙasaitar Allah Maɗaukakin sarki. Walaysa kastiwa il insani alal ba'iri wal kursi masalan.
Ba kamar daidaituwar mutum ne akan raƙumi ko akan kujera ba. Li'anna listiwa'a 'ala al-ba'iri wal kursi istiwa'u muftaqirin ila makanihi alladhi yastawi alayhi. Wanda duk kaga ya zauna a kujera ko ya zauna akan raƙumi, ya daidaitu akan kujera ko akan raƙumi, daidaituwa ce ta wanda yake da buƙatar wurin da zai daidaitu akan sa. An gane jama'a? Amma istiwa'ullahi jalla dhikru fa innahu laysa istiwa'a muftaqirin. Daidaituwar Allah akan al'arshi ba daidaituwa ce ta mabukaci ba. Bal inna Allah Tabaraka wa ta'ala ghaniyun an kulli shay. Allah mai girma da buwaya mawadaci ne, ya wadatu, bai buƙatar komai. Kullu shay'in muftaqirun ila Allah. Komai yana da buƙatuwa ne zuwa ga Allah. Wallahu tabaraka wa ta'ala ghaniyun anhu. Amma shi Allah madaukakin sarki shi mawadaci ne daga barin wannan din, baya buƙatarsa. Wa man za'ama annahu bi hajatin ila arshin yuqilluhu faqad asa'a bi rabbih azza wa jalla. Duk wanda ya riya cewa Allah madaukakin sarki yana buƙatar al'arshi da zai ɗauke shi, to lallai wannan ya munana ladabi ga Allah mabuwayi da ɗaukaka. Fa huwa subhanahu wa ta'ala ghairu muftaqirin ila shay'in min makhluqatihi. Allah bai da buƙatar wani abu cikin dukkan halittunsa, bal jami'u makhluqatihi muftaqiratun ilayhi. Dukkan halittun Allah su ne mabukata zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Ina son mai karatun ne mu gama shi a kwana 2, shi yasa kuka ga yanzu na ɗan ɗagawa, amma kowace gaba tana da buƙatar ɗan ƙarin haske da bayani. Amma ga malaman mana, an gane, ni zan yi fashin baƙin, su za su zo su yi bayanin daga baya filla filla insha Allah. Allah ya dace da mu. Wa kadhalika an-nuzulu ila sama'id dunya. Haka nan saukar Allah madaukakin sarki zuwa saman duniya, hina ma yabqa thuluthul layl al-akhir, a lokacin da ɗaya bisa ukun dare na ƙarshe ya rage. Nu'minu bihi ala annahu nuzulun haqiqi. Mu Ahlus sunna wal jama'a, aqidar mu, aqidar Ahlus sunna wal jama'a shine suna yin imani da wannan tabbas sauka ne na haƙiƙa Allah yake sakkowa. Lakinnahu yaliqu billahi azza wa jal. Amma ya saukar take? Sauka da ta dace da girma da isa da buwaya da kasaitar Allah mai girma da buwaya. An gane jama'a? La yushbihu nuzulal makhluqina, bai kama da saukar wata halitta cikin halittun Allah gaba ɗaya. Wa min huna naqul, malami ce daga nan ne muke cewa innahu yajibu alal mu'mini an yatahasha amran yulqihi ash-shaytanu fi balihi. Ya zama wajibi mutum ya riƙa kaucewa dukkan wani al'amari da shaidan zai jefa masa a cikin zuciyarsa. Amran khatiran lil ghaya, irin al'amarin nan mai matuƙar hadari, wa huwa amru hamli ahli ham amrun hamala ahlal bid'i ala tahrif an-nusus min ajli hadha al-amr alladhi yaj'aluhu ash-shaytanu fi qulubin nas. Al'amari ne mai hadari, shi ya dora 'yan bid'a akan jirkitar da nasoshi ko canza ma'anoni nasoshin Alƙur'ani mai girma ko sunnar Annabi, musamman waɗanda suka shafi babin al'asma wa sifat, kawai saboda wannan al'amari da shaidan ya jefa musu a cikin zukatansu. Su suna ganin an ce Allah ya daidaitu akan al'arshi, to kenan Allah ya zauna akan al'arshi yadda mutum ke zama akan inda yake zama. Wane mutum? Kaga tun farko sai da suka yi tamthili, sannan sai suka yi ta'tili. Sun sifanta Allah da mutum, sai suka sifanta zamar Allah da irin zaman da mutum yake yi. Amma in ka ɗauka cewa Allah laisa kamislihi shay'un, kai wannan aƙidar ta tabbata a ranka, me zai sa dan an ce Allah ya daidaitu kuma shi ya faɗa har kai mamaki, har ka ce ba haka ba ne? Yanzu waye ya san zatin Allah? Waye san Allah? Waye san zatin Allah madaukakin sarki? Amma mun san shi da sunayen shi da sifofinsa da kuma ayyukansa. Haka ne? To yanzu kasancewar kai baka san a halittun Allah babu mai magana sai ɗan adam ko?
Haka ne? Eh, a zahiri abin da muka sani a duniyar nan, ba mai magana a halittun da Allah ya saukar a duniya sai ɗan adam. Ko akwai? Eh? Au, yana magana? Suna magana, ka gansu? Eh?
Yakan yi magana a jikin ɗan adam.
Ɗan adam ɗin ne yake magana da yawun shi, ko shi ne yake magana da yawun ɗan adam? Wa ka ga yana magana? Shi ne. Ko da aljani yana magana, eh, aljani yana magana, amma ba halitta ce wacce mu muke mu'amala da ita ba. Halitta da Allah ya saukar a doron ƙasa ana mu'amala da ita, babu mai magana sai ɗan adam. An gane jama'a? Sai ka ɗauka cewa tunda an ce Allah yana magana, kenan maganar Allah irin ta mutum ce? Haka take? Kuskure ne. Tunda Allah yana ji, jini ji kai sai dai irin na mutum ka sani ko na dabba, kenan jin Allah irin na mutum ne? Ba daidai ba ne ba. An gane jama'a? Mun fahimta? Allah ya dace da. Malam ya ci gaba da cewa: ala wa huwa takhayyulu kayfiyati sifatin min sifatillahi aw takhayyuli kayfiyati dhati llahi azza wa jalla. Wannan abin da shedan yake jefawa a cikin zuciyar dan adam shine ƙoƙarin tunano yanayin yadda sifa cikin sifofin Allah take, ko yanayin yadda mutum ya ƙoƙarin ya tunano yanayin yadda zatin Allah mai girma da buwaya take. An gane? Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Idan mutum ya yi ƙoƙarin ya hararo, baya iya hararo na kowa sai na mutum, kawai sai ya sifanta Allah da haka, sai kuma ya kore. Kaji barnar da yi. Kwakwalwarka za ta iya tunano abin da aka taɓa gani ne ko? To abin da ba wanda ya gan shi, ƙwaƙwalwa za ta iya tunano shi? Ba za ta iya ba, kuma akwai shi. Kar wani ya ce ai duk abin da yake akwai shi ƙwaƙwalwa za ta iya ganowa. Sai in ce mishi to ranka ta gano mana inda ranka yake. Kana da rai? Eh, muna da rai. Mun yarda akwai ran. Wa ya taba ganin rai? Wa ya taba gani? Eh, babu ko? Amma akwai ta. To zai iya tunanin yadda rai take? Akwai? To kar ka ɓata lokacinka, Allah ya wuce wasa. Kai tunani ne a makhluqatullahi, halittun Allah. Allah ya ce ka zurfafa tunani a cikinsu, za su ƙara maka sanin girman Allah da isa da ƙasaita da buwayarsa. An gane? Eh. Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-sama'i kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat. Sai ce fa zakkir innama anta mudhakkir. Inna fi ikhtilafi al-layli wan-nahari la ayatin lil mu'minin wa fi khalqikum wa ma yabuthu min dabbatin ayatun liqaumin yuqinun, liqaumin ya'qilun, har zuwa ƙarshen ayoyi. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Sai ce me? Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Iya nan aka ce kai tunaninka a halittun Allah, kar kai tunani akan Allah. An gane jama'a? Tunani a halittun Allah in ka yi su da gaske, wannan zai kai ka zuwa ga sani da fahimtar Allah mai girma da buwaya. Allah ya datar da mu. Malami ce fa'alam annahu la yajuzu abadan an yutakhayyala kayfiyatu dhati Allah. Baya halasta ko misqala zarratin mutum ya riƙa tunanin yaya zatin Allah take, au kayfiyatu sifatin min sifatin, ko yaya wata sifa cikin sifofin Allah take, mutum ya riƙa tunani akan wannan bai halasta ba. Wa'lam annaka idza takhayyalta aw hawalta takhayyula fa innaka la budda an taqa'a fi ahadi mahdhuraini. Idan har kai tunanin ko kai yunkurin kai irin wannan tunani din, irin wannan imagination din, To ka sani zaka fada cikin ɗaya ne daga abubuwa biyu da Allah ya hana. Imma tahrifu wa ta'til, ko dai kai tahrifi da ta'tili, ka jirkitar da ma'anar, ka raba Allah da sifa ko suna da ya tabbatar wa kansa da shi, wa imma tamthil wa tashbih, ko kuma ka kamanta Allah madaukakin sarki, ka sifanta shi da wata halitta cikin halittun Allah da kai ka taba gani ka santa. An gane? In kai tunani a zatin Allah, inda zai kai ka kenan, ko ya kai ka wurin da zaka dawo ka ce ba Allah, ko kuma ya kai ka wurin da zaka je ka dawo ka ce kowa ma Allah ne, ko ka ce mutum, sifofin Allah irin na mutum. An gane jama'a? ولهذا يجب عليكم أيها الإخوة ألا تتخيلوا أي شيء من كيفية صفات الله عز وجل. Dan haka 'yan uwa, ya zama wajibi a gare mu gaba ɗaya, kar mu tsaya muna tunanin wani abu na yadda sifa cikin sifofin Allah Maɗaukakin sarki take. La aqulu la tuthbitul ma'ana. Malamin ce ba ina cewa kar ku tabbatar da ma'anar ba ne, ma'anar tana nan, kaifiyar ita ce ba za ka iya ganewa ba. Li'anna al-ma'ana yajibu an yuthbata, dole ne a tabbatar da ma'anar. Duk abin da Allah ya faɗa da Alƙur'ani da Larabci aka faɗa, to abin da Larabawa suka baiwa wannan atun asali na ma'ana, to fa ma'anar kenan. An gane jama'a? Amma tun da ma'anar kenan, mu mun san hannu ga mutum ga irin shi, hannu ga kujera ga irin shi, hannu ga dabba ga yadda hannun yake, haka ne? Waɗannan duka mun sani. To Allah ya ce yana da hannu, kai ka isa kai tunanin yaya hannun Allah yake? To idan ka ce kuma bai da shi fa, kai ka sani ko shi? To ya ce yana da shi. An gane jama'a? Wannan shine abin da malami yake gaya mana. Ma'anar tabbas mun yarda da ma'anar. Li'anna al-ma'ana yajibu an yuthbata, lakin تخيل كيفية تلك الصفة لا يمكن أن تتخيلها. Tunanin yadda wannan sifa take ba za ka iya ganowa ba, za ka iya yi ba, bai ma dace ka yi ba. Wa ala ayyi miqyasin taqisu hadha at-takhayyula, to a wani ma'auni za ka daura wannan tunanin naka? La yumkinu abadan an tatakhayyala kayfiyata sifati Allah azza wa jalla, la bit taqdiri wala bil qawli. Baya yiwuwa, ba zai taba yiwuwa ba kai tunanin yadda sifofin Allah suke, ba da kaddarawa ba, kai bayani kamar kaza kaza kaza, ko kuma a magance. Allah bai nuna wani abu ya ce ga yadda sifofinsa suke ba, sannan a bayanance bai yi bayani ya ce ga yadda sifofinsa suke ba. Yajibu alaika an tatajannaba hadha, wajibi ne kai Ahlus sunna ka nisanci wannan, li'annaka tuhawilu ma la yumkinu al-wusulu ilayhi, ba kana ƙoƙarin abin da ba za a taba kaiwa gare shi ba ne. Bal tuhawilu ma yukhsha an yuqi'aka fi amrin azimin la tastati'u al-khalasa minhu illa bi suluki at-tamthili wat-ta'tili, ko kuma kana yin ƙoƙari ne da kanka ka kai kanka ramin da ake tsoron fadawarka, wanda in ka fada to ba za ka iya fitowa ba sai dai ta hanya ɗaya cikin biyu. Hanya ta farko ita ce tamthili, ka ce Allah kamar kowa ne, kamar halitta da ka sani ne, ko kuma ta'tili, ka ce a'a, Allah babu shi ma. Dan a ƙarshen ka ce baya ji, baya gani, baya sama, baya ƙasa, baya gabas, baya yamma, baya kudu, baya arewa, baya duniya, baya bayan duniya. An gane? Kana nufin mene? Baya nan. Ba haka suke cewa ba? Ko ba haka suke cewa ba? Kana nufin Allah baya nan, ba shi ke. Ta'tili kenan, Allah shi kyauta. Malam ya ci gaba da cewa wa zalika li'anna ar-rabb jallat azamatuhu la yumkinu li ahadin an yatakhayyalahu ala kayfiyatin mu'ayyana. Domin shi Ubangiji mai girma da buwaya, babu wanda za a yi wani ya iya tunanin yadda Allah yake da wani salo, wani yanayi sananne.
Li'annahu in fa'ala dhalika faqad qafa ma laysa lahu bihi ilm. In yayi haka, to ya zake wurin bin kwakwafin abin da bai da ilimi akai. Wa qad qala Allah ta'ala, gashi kuma dai Allah madaukakin sarki ya ce, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, kar ka bi kwakwafin abin da baka da ilimi akai. Wa inna takhayyulahu ala wasfin muqaribin bi tamthil faqad mathala Allah. Wa in takhayyalahu, idan yayi tunaninsa, ala wasfin muqaribin bi tamthil, ya suranta Allah da wata sifa wanda ya kusanto da zatin sifar Allah zuwa ga wani abu da shi ya sani mai sifa irin wannan. An gane? An gane? Idan yayi tunani ya suranta sifar Allah zuwa ga abin da ya sani na wannan sunan ga sifar wata halitta cikin halittun Allah, kaga ya sifanta Allah da me kenan? Da wannan sifar, da wannan halittar. An gane? Idan yayi haka, faqad massala Allah, to ya misalta Allah madaukakin sarki da wani abin cikin halittunsa. Wallahu subhanahu wa ta'ala ya kulu, gashi kuma Allah madaukakin sarki ya ce, laisa kamislihi shay wa huwa as-sami'ul basir, babu wani abu mai kama da Allah. Hal ta'lamu lahu samiyya wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Duka waɗannan suna nuna ba mai kama da Allah, ba abin da ya kama da Allah. Idan akwai abin da aka tara tsakanin halittun Allah da Allah, to iya suna ne. Rayuwa, Allah rayayyen sarki ne ko ba rayayyen sarki ba ne? Mu fa muna rayuwa ko ba ma yi? To yanzu mun yi tarayya da Allah a wannan sunan ko ba mu yi ba? Mun yi a sunan, sai dai shi rayuwar Allah Maɗaukakin sarki kamila ce, mu kuma rayuwar mu fa sabaqatha adamun wa talhaquha fana'u. Ta Allah Maɗaukakin sarki lam yasbiqha adamun wa la yalhaquha fana. Kuma rayuwar Allah rayuwa ce ta kamala a kowace sifa. Mun gane wannan? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Wa in takhayyalahu ala wasfin muqaribin bimasilin faqad masala Allah. Wallahu subhanahu wa ta'ala la yumkinu abadan an tatakhayyala kayfiyata sifati Allah azza wa jalla bit taqdiri wala bil qawli. Wurin kaddarawa ko zance ba za ka taba iya sifanta sifofin Allah yadda suke ba. Yajibu alayka an tatajannaba hada, dole ka kauce ma wannan, li'annaka tuhawilu ma la yumkinu al-wusul ilai, kana ƙoƙarin abin da ba za ka iya ba ne. Bal tuhawilu ma yuhsha an yuqi'aka fi amrin azimin la yastati'u al-khalas minhu illa bi suluki at-tamthili wat-ta'til. Kana ƙoƙarin yin wani abu ne wanda a ƙarshe in ka shiga wannan ramin ba za ka fito ba, sai dai ka masala Allah ko kuma kai ta'tili. Wa dhalika li anna ar-rabba jallat azamatuhu la yumkinu li ahadin an yatakhayyalahu ala kayfiyatin muayyana, li'annahu in fa'ala dhalika faqad kafa ma laysa lahu bihi ilm. Wallahu wa qad qala Allah ta'ala wa la taqfu ma laysa laka bihi ilm. Wannan maimaici ne ko haka ne? Wa in takhayyalahu ala wasfin muqaribin bimathilin faqad masala Allah. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Wa bihadha na'lamu. Nan ne ci gaban. Da wannan ne muke iya sani da fahimta da gane cewa anna man ankara sifatillahi ankara hali annahu takhayyala awwalan. Duk wanda kaga yana inkarin sifofin Allah, abin da ya kai shi inkari musanta sifofin Allah madaukakin sarki, dan yayi tunanin yadda sifar take ne a kwakwalwarsa. An gane? Thumma qala hadha at-takhayyul yalzamu minhu at-tamthil. Sai ce wannan sifan da ya hararo a kwakwalwansa, idan aka ce ita ce ta Allah, to an misalta Allah madaukakin sarki da halitta cikin halittunsa, da mutum. Thumma harrafu, daga nan sai suka ce to ba zai yiwu ai haka ba, sai suka jirkitar da ma'anar. Wali hadha naqulu, saboda haka ne muke cewa inna kulla mu'attilin wa munkirin lisifati fa innahu mumathilun sabaqa tamthiluhu ta'tilahu.
Duk wanda kaga yana korewa Allah sifofi, yana inkarin sifofin Allah Maɗaukakin sarki, to ka sani da farko sai da ya misalta sifofin Allah da sifofin bayin Allah, sannan sai ya kore. Shi sifofin da ya kore na bayin Allah ya kore, dan yana ganin su ne sifofin wa Allah, kuma bai kamata a ce Allah ya sifantu da sifofi irin na bayinsa ba. Haka ne, Allah bai kama da wani halitta cikin halittunsa. To ka gane cewa shi ya ce yana da wannan sifar, kai tunanin ka ce ya take kuma wannan ba a saka ba, wannan wuce gona da iri ne da zakewa daga gare ka. An gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Masala awwalan wa attala thaniyan, da farko sai da ya sifanta, ya misalta Allah, ya kamanta Allah da halittansa, sannan sai ya kore. Walau annahu qaddara Allah haqqa qadari haqqa taqdirihi wa lam yata'arrad li takhayyul sifatihi subhanahu mahtaja ila hadha al-inkari wala ila hadha at-ta'til. Da ya girmama Allah matuƙar irin girman da ya kamata ya baiwa Allah, to da bai buƙatu zuwa ga irin wannan tunani ba, bare har ya kai shi zuwa ga korewa Allah Maɗaukakin sarki irin abin da Allah ya kore ma kansa. Wannan aqidar Ahlus sunna wal jama'a a babin sifat kenan a takaici. Sai mu je mu faɗaɗa, mu nemi littafin Malam Usaimin din da ya rubuta, ya sa mishi suna Al-Qawaidul Musla fi asma'illahi al-husna wa sifatihi al-ula. Ya karkare bayani a nan wurin sosan gaske. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Ina ga sai mu sake hutawa. Ina jin hutun za mu yi shi kawai so biyu ne. In muka yi wannan, in muka ɗauka kawai sai mu kai lokacin da ya kamata mu tsaya ko? Eh, dama 12:30 ne. Insha Allah abin da na karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu alada. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya nuna mu inda daidai ɗin yake, taimake ni, bani ikon gyara. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.